Shin ko kun san me ya kamata a ce kun yi a lokacin da aka satar muku kuɗi a banki? Shin kotu za ka je ko wajen 'yan sanda ko kuwa bankin za ka je ka kai ƙorafinka? A satin nan ne dai muka ji cewa a labarai, kuma muka gani a shafukan sada zumunta, cewa wata mata a jihar Legas a cikin mintuna 20 da daddare tana zaune ta ga ana ciran mata kuɗi a banki. Kafin ka farga a minti 20 an kwashe naira miliyan 4 da wasu abubuwa a cikin account ɗinta. A irin wannan hali da wannan mata ta tsinci kanta, abin da ya kamata a ce ta yi shi ne, domin kuwa ta yi bayanin cewa ita bata ba da details na katinta ba, bata ba da details na bankinta ba, sannan kuma babu wanda wayarta ta shiga hannunsa a wannan lokaci, amma ta ga kawai ana cire kuɗi. Kafin ta ankara ta gama sanin ma me ya kamata ta yi, kuɗi sun riga sun tafi, naira miliyan 4 da wasu abubuwa. Inda matar ta kai ƙorafinta banki ne, ta je tana complain, ma'aikaciyar bankin take ce mata, "A ki gode Allah tun daga ki a raye ma baki mutu ba, a sace miki naira miliyan 4 amma ga ki a tsaye." Bayan sauraron ƙorafinta da ta dinga nanatawa a bisa shafinta na social media, bankin ya aika mata da wasiƙa mai tsawon shafi 2 a inda suke gaya mata ta yadda aka saci kuɗin. A wannan hanyar da aka saci kuɗin ne aka samu bayanin cewa ta yi amfani da e-token ne wajen tura kuɗin. So ita kuma ta tabbatar da cewa ma bata taɓa activating ɗin e-token akan account ɗinta ba. To yaya aka yi hakan ta faru? Wannan abu ne mai matuƙar ɗaura kai. Sannan a wasiƙar ne ma'aikatan bankin suke gaya mata cewa a lokacin iya kuɗin da za a iya dawo mata da shi ba zai wuce naira 850,000 ba a cikin account ɗin da ɓarayin suka tura kuɗin. Sun riga sun cire shauran, saura 850,000 shine iya abin da za a iya dawo mata da shi. Ita kuma ta ce bata san wannan ba, kawai a dawo mata da kuɗinta gaba ɗaya. To abin da ya dace ya kamata a ce ta yi a wannan lokaci shine, kafin ma in ma ta kai ƙorafinta banki, to bayan nan ya kamata a ce ta garzaya NDIC. NDIC za ka ga sticker ta a duk bankin da ka je a ƙasar nan, duk wani halastaccen banki za ka ga sticker su a jikin bankin, ko a ƙofa ko a jikin counter ko ina ne ma za ka ga sticker su. They are assuring client deposit in the bank. Su ne suke tabbatar da deposit ɗinmu a cikin banki. So in ka je NDIC, maimakon kai ya zamto kai ne kake faman jeka ka dawo tsakaninka da banki, NDIC ita ce hukumar da za ta bibiyar maka haƙƙinka a banki har ma ta ƙwato maka shi insha Allahu. Ya kamata mutane a ce sun san muhimmancin NDIC, domin kuwa in dai har ka kai ƙorafinka, in dai ba sakacinka ne ya sa aka saci kuɗin nan ba, insha Allahu sai kuɗinka sun dawo. NDIC ce take wa banki magana da kanta, za ta yi head office na bankinka magana da ka kai complaint, su kuma su nemi branch su bibiyi case ɗinka su tabbatar da cewa an samu wasu bayanai da ya kamata a ce sun samu. Idan sakacinsu ne, dole NDIC za ta tilasta musu cewa sai sun biya ka kuɗinka, kuma za su biya ka dole. Kowane banki ne a Najeriya, NDIC ya kamata a ce ka riga ka kai ƙorafinka in dai aka satar maka kuɗi. Amma fa mutane ya kamata su gane cewa in dai kai ne ka yi sakaci, wani ya kira ka a waya ya karɓi katinka, ya ba ka bashi card details ɗinka, ko kuma ya tura maka wani link ka je ka yi clicking, ya samu damar da zai saci bayananka. To wannan NDIC bai zama lallai a ce za ta yi maka wani abu akan irin wannan case ɗin ba. Amma haka kawai sakitan kawai kaga an satar maka kuɗi. Haka kawai. So ya kamata a ce directly in ka tashi NDIC za ka je. NDIC a kowace jiha ta ƙasar nan akwai ofishinsu, haka haɗe da birnin tarayya Abuja. To ya kamata kowa ya bincika ya gane a ina ne NDIC take domin ya shigar da ƙorafinsa a nan gurin. Ba wai ka je banki ba ka taho ka samu takardar 'yan sanda ko ka tafi ka yo court take court order a kotu. Domin ka yo court order ma dai za je a je a riƙe amount ɗin da kake nema a bankin wanda aka tura kuɗin ne. Bayan su kuma ɓarayin sun daina amfani da bankin a daga lokacin da suka saka kuɗinka suka cire, to sun daina amfani da shi. Sai tsautsayi, amma sun daina domin sun san cewa za a bibiyi account ɗin. Ka yi following ɗina, sannan ka yi liking, ka yi share ɗin wannan bidiyo domin wasu su samu su amfana. Na gode, mu haɗu a wani bidiyon.